Daga nan Washington a gundumar Columbia, sashin Hausa na Amurka ke magana. Kun kama tashoshinmu ne a kan mitoci 49, 31 da kuma a kan kilohaz 6,170 da kuma 9,765 a matsakaicin zango. A jamhuriyar Nijar za ku iya sauraronmu a gidajen rediyo masu zaman kansu Amfani da Sarauniya da Fara'a, FM Nomad, da Alol FM da kuma Niyya. Haka zalika masu sauraronmu a ƙasar Ghana za su iya sauraron shirye-shiryenmu a gidajen kai tsaye, wato a tashoshin Alpha Radio FM da Marhaba Radio. Baya ga haka, a koda yaushe muna nan akan shafukanmu na intanet, wato gtahausa.com ko kuma a gta sashin hausa.com. Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, ko kuma in ce barkanku da dare, da fatan an wuni lafiya. Sahabu Imam Aliyu ne tare da Yusuf Aliyu Harande da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na dare, wato ƙarfe 9:30 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, wadda ya daidai da ƙarfe 8:30 agogon GMT da Ghana. Kafin ku ji abin da muke tafe da su, kamar yadda aka saba, muna ɗauke ne da rahotanni kamar guda biyu. Daidai kamar yadda kuke da labari, matsalar sace ɗalibai 'yan mata a jihar Kebbi. Sannan kuma a jamhuriyar Nijar gwamnati ta taka ƙungiyoyi masu zaman kansu birki. Za mu kawo muku shirin na duke tsohon ciniki. A halin yanzu sai a gyara zama domin sauraron cikakkun labaran duniya da Yusuf Aliyu Harande zai gabatar.
Jama'a, Assalamu alaikum. Hukumomin tsaron Najeriya sun tabbatar da cewar ɗalibai mata aƙalla 25 aka ɗauke a lokacin da wasu 'yan bindiga suka kai hari kan wata makarantar sakandare ta mata da ke jihar Kebbi a yankin arewa maso yammacin Najeriya. Wakilin gidan rediyon Amurka ke magana GTA Hausa a jihar Kebbi, Abdulrazak Bello, ya ce a yanzu haka dai mutanen wannan gari na Maga, inda makarantar matan take a cikin ƙaramar hukumar Danko Wasagu, suna zaune cikin firgici da damuwa a sanadiyar wannan lamarin. Mazauna garin sun ce maharan sun farma wannan makarantar ne a cikin daren jiya Lahadi, inda suka gudanar da aika-aikar su ba tare da wata tangarɗa ba, kamar yadda wata mazauniyar unguwar da makarantar take, Murjanatu Hassan Gishiri, ta bayyana lamarin a matsayin wani abin takaici da ya jefa ɗaukacin masarautar Zuru cikin alhini. Wani magidanci da ya zanta da Amurka ke magana ya ce an harbe mataimakin shugaban makarantar, Malam Hassan Yakubu Makuku, har lahira a lokacin da yake ƙoƙarin kare ɗaliban, yayin da wani ma'aikacin makarantar, Malam Ali Shehu, ya samu raunin harbin bindiga a hannun shi. Rundunar 'yan sandan jihar Kebbi, ta bakin mai magana da yawunta CSP Nafiu Abubakar, ya tabbatar da faruwar lamarin tare da bayyana cewar an sace ɗalibai 25 a lokacin da waɗannan maharan suka kai wannan harin. A cewar rundunar 'yan sandan, an tura tawagar haɗin gwiwar rundunar sojoji da 'yan sanda da 'yan banga domin binciken hanyoyin da 'yan bindigar suka bi a cikin dazuzzukan da ke kusa da su domin ƙwato ɗaliban da kuma kama su. Kwamishinan 'yan sanda Bello M. Sani ya tabbatarwa mazauna yankin ƙudurin rundunar na kare rayuka da dukiyoyi, ya kuma buƙaci jama'a da su kwantar da hankalinsu su kuma lura tare da tallafawa ayyukan tsaro a yayin da ake ci gaba da bincike da ceto. Wasu mazauna yankin sun faɗawa Amurka ke magana cewar sun ga jiragen saman yaƙin sojojin Najeriya suna shawagi a yankin dazuzzukan da maharan suka bi. Najeriya tana fuskantar matsalolin tsaro masu yawan gaske, musamman 'yan bindiga da suka saba sace mutane domin a biya su kuɗin fansa na miliyoyi. Satar mutane da har-hare a kan ƙauyuka da kuma manyan hanyoyin motoci sun zamo ruwan dare, musamman a yankin arewacin Najeriya a saboda rashin tsaro mai ƙarfi.
An yanke hukuncin kisa yau Litinin a kan tsohuwar Firaministan Bangladesh, Sheikh Hasina, da ɗaya daga cikin manyan mukarrabanta a saboda matakan da suka ɗauka na murƙushe zanga-zangar ɗalibai da ta yi sanadiyar kashe ɗaruruwan mutane a shekarar da ta gabata. Kotun dai ta yi wannan zama ne a Dhaka, babban birnin ƙasar, ta yanke hukuncin ne kan Hasina da tsohon ministan harkokin cikin gidanta, Asaduzzaman Khan, a saboda hannu da suke da shi wajen ɗaukar matakan babu sani babu sabo akan 'yan zanga-zanga da ta kawo ƙarshen mulkinta na shekaru 15 a ƙasar. An yanke wannan hukuncin ne a bayan idon Hasina da Khan, waɗanda suka gudu zuwa ƙasar Indiya tun bara. Ya zuwa yanzu Indiya ta ce ba za ta miƙa su ba, abin da hakan ke nufi cewar zai yi wuya a aiwatar da hukuncin kisan a kansu. Wani jami'in gwamnatin wucin gadi ta Bangladesh ya ce an kashe mutane fiye da 800, aka raunata fiye da 14,000 a zanga-zangar da ɗalibai suka jagoranta a watannin Yuli da Agusta na shekarar da ta gabata. Masu sauraro, labaran dai suna zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Amurka ke Magana a nan birnin Washington DC. Wani jirgin drone ya kai hari kan wani jirgin ruwan tanki mai ɗauke da tutar ƙasar Turkiyya, ya haddasa tashin wuta yau Litinin a yankin Odessa na kudancin Ukraine, kwana guda bayan da shugaba Volodymyr Zelensky ya rattaba hannu kan yarjejeniyar sayan man gas daga Amurka ta wannan yankin. Ma'aikatar kula da zirga-zirgar jiragen ruwan Turkiyya ta ce an kai harin a kan wannan jirgin mai suna MT Orinda lokacin da yake sauke narkakken man gas a tashar jiragen ruwan Izmail. Ta ce dukkanin ma'aikatan 16 na jirgin sun samu tserewa ba tare da jin wani rauni ba. Harin ya tayar da gobara a wani jirgi tare da wasu jiragen ruwan fararen hula da ke kusa da wannan tashar. Shugaba Samia Suluhu Hassan ta ƙasar Tanzania ta bayyana jakadan ƙasar China Khamis Musa Umar a zaman sabon ministan harkokin kuɗi a sabuwar majalisar ministoci da ta kafa tun bayan zaɓen watan jiya da aka yi gardama a kai. A yau shugabar ta faɗa cikin wani jawabi a gidan talabijin cewa za ta ci gaba da riƙe Anthony Mavunde a matsayin ministan ma'adanai da kuma Mahmud Thabit Kombo a matsayin ministan harkokin wajen cikin sabuwar gwamnatin tata. A makon da ya gabata shugabar Samia Hassan ta zaɓi tsohon ministan kuɗi Mwigulu Nchemba a matsayin sabon firaministan ta.
Labaran duniya kenan aka saurara kai tsaye daga nan sashin Hausa na gidan rediyon Amurka ke Magana daga nan birnin Washington DC a gundumar Columbia. Yanzu kuma sai taskar rahotanninmu. A safiyar yau Litinin ne 'yan bindiga suka kutsa makarantar sakandare ta 'yan mata da ke garin Maga a ƙaramar hukumar Danko Wasagu suka sace 'yan mata 'yan makaranta su 25. Ga Muhammad Nasir daga Sokoto da cikakken rahoto.
Mutanen da ke maƙwabtaka da makarantar sakandaren 'yan mata ta garin Maga da ke karamar hukumar mulkin Danko Wasagu a jihar Kebbi sun shaida abin da suka ji a lokacin da wannan lamarin ya faru na sata ɗalibai 'yan mata daga makarantar su, kamar yadda wannan makwabcin makarantar ke cewa.
Ni dai ina gida kwance wajen siyon ƙarfe 4:30, sai ni samu call na ɗan ɗan shi, sai ya ce mini an kashe babansu. Saboda babansu shi security officer na makaranta, kuma babban abokina ne, Malam Hassan Makuku, Malam Hassan Yakubu Makuku wanda aka kashe din. Shine da bayan mun gama sallah muka dira can makaranta, ni shiga cikin gida, matar ke min bayani da cewa barayin da sun ka shigo directly kamar setup ne, sai suka dira a gidan shi, suka tadda shi, ina Malam Hassan, suka tadda shi, sai tashi da bargo, yana kwance bisa bargon shi, suka tadda shi, suka kama shi. Shine sai suka ce mashi kwanan ka sun kare. Bisa ga wannan bayanan kalaman da mata ke gaya mini kenan. Sai ce kwana sun kare, sai ce eh, sai ce Allahu akbar, la ilaha illallah, Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai suka ce mai karanta duk abin zaka karantawa, ya ce amma kwanan ka sun kare. Shikenan sai suka halbe shi. Shine sai jini na hitowa, sai ta sa hannu ta tara ta tare, sai suka ce in ki tare, in ki tare shi ke ma za mu kashe ki, in ki tare wannan ke ma za mu kashe shi, za mu kashe ki. Shikenan sai suka Ta tuce da ta ce, "Ku kashe ni mana, ku kashe ni mana." Shine sai ta yi daga nan sai suka sake ta, sai suka kama ɗaya shi, sai suka ce ta je ta kai su inda hostel yake na yan mata. Sai an ka sun ka ta sake yarinyar zuwa hostel ɗin. To nan ne sai suka je nan sun ka shiga suka akwai wani house inda aka yi Aliero House, yan matan da Aliero House, shine sai suka kwashe yan matan.
Ita ma rundunar 'yan sandan Najeriya ta hannun kakakinta a jihar Kebbi, CSP Nafi'u Abubakar, ta tabbatar da aukuwar lamarin a wani rubutaccen bayani da ta fitar. Rundunar ta 'yan sanda ta ce jami'anta da ta girke a makarantar sun yi musayar wuta da maharan a lokacin da suka afkawa makarantar. Sai dai kaddara ta riga fata, domin maharan sun haura ta shingen makarantar da ɗalibai 25 da suka ɗauko daga ɗakunan kwanan ɗalibai. Bayanin ya ce maharan sun hallaka wani mutum mai suna Hassan Makuku kuma sun harbi wani Ali Shehu a hannun dama. Amma dai tuni an baza jami'an 'yan sanda da soji da ma 'yan banga sun yi wa wannan yankin ƙawanya a ƙoƙarin ceto ɗaliban. Na tambayi shugaban ƙaramar hukumar mulkin Danko Wasagu, Hussaini Aliyu, kowane yanayi ake ciki yanzu.
Yanzu haka da nake magana da kai ina cikin makarantar ita, watan wannan makaranta ta Maga ta mata, kuma yanzu haka ba daɗewa ba Chief Army Staff ya zo, mai girma gwamna nan ba da daɗewa ba har ya sauka Zuru, zai iso da deputy gwamna da sauran 'yan tawaga duka muna nan da dukkanin jami'an tsaron da ya kamata. Sannan akwai jami'an tsaro na ƙasa da na sama waɗanda suna nan suna ƙoƙari. Akwai inda aka samu bayani inda aka ga su waɗannan mutanen sun bi, kuma ana ƙoƙarin a ga an kuɓutar da waɗannan ɗaliban. Kuma duka abin ya dai faru ne sanadiyar maƙotaka da muke da Zamfara, kuma ƙauyukan duk da muke da iyaka da su duk sun yi sulhu da wayannan 'yan bindiga. So kaga abu ne wanda sun aje masunan su can cikin Zamfara tun da bai da nisa tsakanin mu, sun tako ƙasa sun zo sun aibata mana wannan. Amma dai jami'an tsaro suna nan suna ƙoƙari kamar yadda ka ji na ce.
Irin haka ya saba faruwa a jihar Kebbi a yankin birnin Yawuri a shekara ta 2021, inda 'yan bindiga suka yi awon gaba da ɗalibai a makarantar gwamnatin tarayya da ke garin na birnin Yawuri, abin da ya tayar da hankulan iyaye da kuma sauran al'umma. Kuma hakan ya yi ta faruwa a wasu yankuna na arewacin Najeriya, abin da ke nuna irin yadda 'yan bindiga ke fin ƙarfin yanayin tsaron da mahukunta ke cewa suna samarwa a wancan lokaci. Wannan abin ma da ya faru yau a iya kallonsa a zama hannunka mai sanda ga mahukunta, duk da yake suna kan ƙoƙarin shawo kan wannan matsala ta rashin tsaro. Muhammad Nasir, Amurka ke magana daga Kebbi a Najeriya.
Za'iqatul mautu aini.
A jamhuriyar Nijar, gwamnati ta dakatar da ayyukan ƙungiyoyi masu zaman kansu na cikin gida da ƙetare saboda sun gaza cika sharuɗan tafiyar da ayyukansu a cikin ƙasar. Kamar yadda za ku cikin wannan rahoto da Sule Mumuni Barma ya aiko mana.
A watannin da suka gabata ne hukumomi suka buƙaci kowace daga cikin ƙungiyoyi masu zaman kansu na gida da na ƙasa da ƙasa su wallafa rahoton ayyukan da suka gudanar da irin kuɗaɗen da suka kashe a shekarar 2024 a ci gaba da ɗaukar matakan saka tsari a wannan fanni. Daga cikin ƙungiyoyi sama da 4,000 da suka yi rajista a Nijar, an gano cewa kimanin 70 da yanka ne suka cika wannan ƙa'ida ya zuwa ranar 15 ga watan Nuwamban 2025. Kamar yadda yake a wata takardar da ministan cikin gida Janar Muhammad Tumba ya saka wa hannu. Abdulnasir Saidu jami'in fafutuka ne a ƙungiyar farar hula ta MPCR.
Shi wannan kaga hanya ce da ke ba gwamnati dama shi ma ya yi bincike, kuma dama wanda shi ma gwamnatin in zai ba da bayani, tunda ta hanyar shi abin da ya tsara ta kuɗin da ake da cikin betalmaniyar ƙasa ko ake samun tallafi ana da adadin. Kenan kaga in wannan ƙungiyoyi suka ba da bayanin abin da suka kashe bisa hanyar da suka kashe shi, aka tabbatar da haka nan ne. Kenan ka gani za a lissahi raskwana da ƙasa za ta yi, waɗannan kuɗi da ƙungiyoyi suka kashe za su shiga su ma cikin lissafin abubuwan da ke da kwai.
A fili take matakin ya ritsa da wasu fitattun ƙungiyoyi walau na cikin gida ko na ƙasa da ƙasa, ko da yake wani mai sharhi kan al'amuran yau da kullum Muhammadu Ciro Ma'aisami na cewa bai yi mamakin haka ba.
Tun da kusan tun 2023 akwai doka wadda ta tilasta ma ƙungiyoyi duka, duk ƙungiyar da take aiki a Nijar da ta ƙasashen waje da ta gida, da cewa su bi doka su wallafa wasu takardu nasu na aiki a cikin abin da ake cewa journal official. To shine suka diba, suka yi bita, suka hiddo takarda ta ga waɗanda suka yi, ga waɗanda ba su yi ba. Kenan kama mataki ne na doka suka ɗauka suka yi aiki da shi.
An da ya ɗibarwa waɗanda abin ya shafa watanni 2 don ganin sun daidaita al'amuransu ko kuma a dakatar da su kwata-kwata.
Abu ne wanda doka ta yi tanaji, ka gani ba a iya zakwa a ce ga abin doka ta ce. A matsayin mu inda muna son adalci, Mu ce doka in ta bugi wani ta daidai, in ta kawo gare mu mu ce ba daidai ba ne ba, kaga wannan kuma abu ne wanda ba mu yi ma kanmu adalci ba. Kuma mutum kada ka shiga aikin ka san abin da ke jiran ka, ka san nauyin da ke bisa wuyanka.
Tun da an ba da lokaci wanda aka ce a daidaita, kenan kowa zai daidaita shi kenan a bi doka. Mu da mu kullum muna bin doka ai. Da abin da muke yi ta cikin tafarkin doka ne muke yi. Kenan wannan adadi da suka ba da shi ne ƙungiyoyi za su aiki da shi saboda su daidaita al'amuran.
Tuni aka umarci gwamnonin jihohi su zuba ido kan ayyukan ƙungiyoyi masu zaman kansu domin tabbatar da bin doka da oda. Ayyukan ƙungiyoyi masu zaman kansu fanni ne da tun a washe garin juyin mulkin 26 ga watan Yulin 2023 hukumomi ke yunkurin zuba ido kansa a bisa zargin wasunsu da aikata abubuwan da ba su dace ba a wani lokacin da ƙasar ke fama da aika-aikar 'yan bindiga da 'yan ta'adda a yankuna da dama, zargin da suka sha musantawa. Sule Mumuni Barma, Amurka ke magana, GTA Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Kada ku sha'afa, kuna tare da sashin Hausa na Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC, inda agogonmu a nan ke cewa ƙarfe 4 saura kwata, wato 10 saura kwata agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi. A halin yanzu sai a gyara zama ga Mustapha Nasiru Batsari da shirin Na Duke Tsohon Ciniki.
Na Duke Tsohon Ciniki. Masu sauraron gidan rediyon GTA Hausa Amurka ke magana, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a wannan dare na Litinin a cikin shirin Na Duken da ke mai da hankali akan harkokin noma da kiyo. Mustapha Nasiru Batsari ne zan jagoranci wannan shiri. To a yau shirin yana Najeriya, inda matsalar rashin tsaro ya yi matuƙar yin tasiri wajen kawo cikas a harkokin noman. Lamarin da masana suka ci barazana ce sosai wajen samar da abinci a tsakanin al'ummar ƙasar. Jihohi da dama, musamman a yankin arewacin Najeriya, manoma sun ƙaurace wa gonaki saboda dalilai na hare-haren 'yan fashin daji. To ko baya ga matsalar rashin tsaron, akwai batun tsadar kayan amfanin gona kamar su takin zamani da kuma maganin kashe ƙwari da sauransu. Alhaji Sanusi S. Power Mariga wani babban manomi ne a yankin arewacin Najeriya da ke zaune a jihar Niger, Najeriya. Ya ce damanar bana babu wata riba da suka samu a sakamakon odar kayan abinci daga ƙasashen waje, sannan kuma ga tsadar takin zamani.
To alhamdulillahi, ba mu cewa ba a samu riba ba, saboda ita riba nufi ne na Allah. Dangane da riba, babban abun takaicinmu yau an waye gari taki ya kai ₦75,000 wajajenmu. Yau ana sai da buhun masara ₦21,000, 22 a kasuwar. To kaga a wannan ɓangare babu batun riba, sai dai asara.
To amma me ya kawo wannan abu haka? To a hasashen ku manoma.
Kayan da aka ce an odo haci daga ƙasashen waje. Kamar yadda za ka ɗebo hatsin nan daga ƙasashen waje, kamata ya a ce kuma an biyo muna hanya mafi sauƙi ta ɓangaren taki, mun samu sauƙin ana sayan mana da shi akan 35,000 ko 40,000. To ko da za mu sai da ita 20,000 20,000, in Allah ya yarda za a gwammata kuma baɗi za a koma.
Amma ita gwamnatin Niger ta ayyana batun noma ɗin har ta ce za ta ci da ƙasa, ya kake kallon lamarin?
To gaskiya na ji haka. To abin da ba zan iya yanke hukunci a kan shi ba, kaman yankinmu na Mariga, Mashegu, an yi noman a bara. To bana ba a yi ba, to da na baran ne za a ciyar da mu ko kuma?
Kana nufin gwamnati ba ta yi noma ba bana a wannan wuri?
Mu wajajen mu ko kuya guda ba a yi ba.
Wannan noman da na gani kenan duk manoma ne suka yi?
Talakawa ne, ai in ka kula zaka ga an yi shi na baya ne, kowa sai da ya jira da cewa za ta yi ka a ƙara abin da ya faru bara da aka gabata da niyya, sai kowa koma asalin inda yake noma ya hau wurin shi.
To riba ne ba a samu ba ko
Akwai alamu a wannan noma babu riba, asara ce.
To a can jihar Kebbi kuwa, duk da ƙalubalen da aka samu na rashin tsaro da ma ambaliyar ruwa da ta kwashe dubban gonaki a jihar Kebbin a kwanakin baya, Gwamnatin jihar Kebbi ta ce ta yi ƙoƙari wajen samawa manoman mafita. Malam Shehu Ma'azu shine kwamishinan kula da ma'aikatar da ke kula da harkokin noma a jihar Kebbi. Ga abin da yake cewa akan wannan lamari.
Da muka zo wannan gwamnati, abubuwa guda biyu ne muka iske waɗanda suka zama matsala ga al'ummar jihar Kebbi. Na farko dai akwai sha'ani na tsaro, wayanda yake wasu wurare da yawa manoma ba su iya zuwa wurin da za su yi aikin gona. Na biyu kuma mun samu matsala daidai wannan lokaci, aikin gona ya zo ya yi tsada. Abubuwan noma, taki da iri da komi da komi da maganinnuka sun yi tsada sosai. To shi mai girma gwamna ya tunkari waɗannan abubuwa tun daga farko. Da farko dai an yi zama tare da shugabannin security, masu tsaro, sun faɗi bukatocinsu kuma gwamnati ta yi musu. Sabili da wannan ne yasa duk inda 'yan gudun hijira suke da muka iske a wannan lokaci duka suka koma a gidajensu, kuma suka koma bakin aiki, suka koma gonakinsu. Dangane da tsada aiki na kayan noma kuma, mai girma gona sanin kowa ne ya so kayayyaki na taki, iri da suna na power tiller da kuma magani aka raba ma manoma kyauta. Sabili da wannan ya sa tun daga wancan lokacin har zuwa yanzu a shi noma sai gaba yake a jihar Kebbi.
Na mun san batun shirin noman shinkafa ɗin nan da gwamnatin jihar Kebbi ta ƙudura, kuma akwai tallafi mai tarin yawa da aka ba manoma, wani bashi wani kuma kyauta. Ya zuwa yanzu an ga amfanin tallafin da aka ba manoman nan?
Eh, a duk abun da mai girma gwamna ya bayar a jihar Kebbi kyauta ya bayar, bai bayar bashi ba. An ba da famfunan na hasken rana guda 10,000 kyauta. An so tirela ta taki fiye da 500 zuwa yanzu, wayanda duka an raba su a jihar Kebbi kyauta. A babban abun da mutum zai kula da shi shine a Najeriya jihar Kebbi ne ta farko inda abinci ya fara sauka.
Yanzu kaka ta yi, a iya cewa ko akwai adadi na kuɗin da gwamnatin jihar Kebbi ta kashe a damanan da ke shirin wucewa yanzu?
A adadin kan ai biliyoyin kuɗi mun haka kashe. Duk wanda ya ce maka ya so power tiller 3,000 ya raba kyauta, ya so famfo 10,000 ya raba kyauta na hasken rana da wasu kala kuma 20,000. Ai magana kuɗaɗe ba mu duban kuɗi.
A kwanakin ba an dan samu ambaliyar ruwa kuma ta yi ɓarna a wasu gonakin shinkafa. Ya matsayin masu wayannan gonaki, an samu wani tallafi da aka yi?
Ƙwarai, gwamnati ta kai musu tallafi, sannan kuma yanzu haka muna nan mun shirya noma na dausayi.
Karan mota ba ringi, babban mota ba ringi, a haɗi maku sunan dawa, dawa rakiya sunanta, gyaɗa asa sunanta, shinkawa ta Bilkisu kun ji amaryan malam.
To bari mu kammala shirin na wannan mako a ɓangaren dabbobi, inda har ila yau muke a jihar Kebbin, inda gwamnatin jihar Kebbin ta ce ta duƙufa wajen kula da lafiyar dabbobin, musamman shanu da tumaki da awaki har ma da sauran dabbobi da ake amfani da su a jihar. Kwamishinan kula da ma'aikatar kula da lafiyar dabbobi ta jihar Kebbin, Kabiru Usman Alaramma, ya ce sun samar da wata asibiti ta musamman domin kula da lafiyar dabbobin, kamar yadda ya yi ƙarin bayani a lokacin da yake nuna wa manema labarai wannan asibiti a birnin Kebbi.
To kamar yadda muka bayani, jihar Kebbi ita ce jiha ta biyu wadda ta fi kowace jiha yawan dabbobi a Najeriya. Statistics ya nuna cewa Yobe State su suka fi mu yawan dabbobi, wanda mu muna ganin issue n da ya faru wajen su na harkar Boko Haram da sauransu, yanzu mun wuce su. Amma dai abun da ke nan a rubuce shine mu ne na biyu. Wa wannan asibiti da kuke gani wanda muka zo zai inganta lafiyar waɗannan dabbobi. Kamar yadda muka yi bayani, muna da alaƙa tsakaninmu da ƙasashe irin su Brazil, Indonesia da Germany, wanda idan babu dabbobi masu lafiya waɗanda likitoci da kuma masana suka yadda cewa lafiyayyu ne, wannan ƙasashe ba za su ɗauka ba. Shi yasa mai girma gwamna Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya ba da wannan aiki, kuma kamar yadda kuke gani wannan aiki ya kai kashi 85 a kammala shi, wato 85% completion ko. To wannan shi zai inganta lafiyar waɗannan dabbobi kuma ya ba mu dama mu iya fitar da su zuwa wasu ƙasashe.
To kamar wani irin dabbobi ne za a kula da su a wannan?
Ai a wannan wurin duk wata dabba da ka sani wadda take mai rai, in ka cire abin da ya shafi kifi, kowace dabba a wannan wuri za kula da lafiyarta, kama daga kaji, awaki, shanu, karnuka da komi da komi da ka sani dabba dai, komi da ka sani tana da nata department wanda za a kula da ita a wannan wurin.
To likitoci ko kuma jami'an kiwon lafiyar dabbobin akwai su?
Ma mun yi bayani, muna da likitoci 182 a payroll ɗinmu a matsayin ma'aikata. Sannan muna da masu taimaka musu masana harkar lafiyar dabbobi mutum 240 duka wannan ma'aikata.
To, jama'a, abin da ya samu kenan a cikin shirin na wannan makon. Cikin ikon Allah wani makon za ku ji mu da wani sabon shirin. Yanzu a madadin 'yan uwa abokan aiki, musamman hukumar gidan rediyon GTA Hausa Amurka ke magana da ta ba da dama aka kawo shirin. Mustapha Nasiru Batsari ke cewa mu zama lafiya.
To a gaida Mustapha Nasiru Batsari. Domin jin yadda ta kasance a duniyar wasanni ga Bala Branko.
Damu yaye laburan shirin ne ta ɓangaren ƙwallon kafa a nahiyar Afirka, inda za mu leƙa Najeriya. A Najeriya za mu leƙa sabuwar ƙungiyar da ta hauro gasar Premier League na Najeriya, wato Kun Khalifa. Ƙungiyar ta sanar da wargaza dukkanin ɓangaren masu horas da 'yan wasanta da kuma shugabannin gudanarwa bayan da ta samu rashin nasara a wasanni, kamar yadda rahoton jaridar BSN Sport ta ruwaito. Wannan mataki ya zo bayan da ƙungiyar ta yi kunnen doki 1-1 tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nasarawa United, sakamakon da ya ƙara wa ƙungiyar rashin nasara zuwa wasanni huɗu a jere, inda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kun Khalifa a halin yanzu take matsayi na 16 a teburin gasar Premier League na Najeriya na shekara ta 2025 wasan mako na 13. Alatilas ya sanya shugabannin ƙungiyar suka gaba su da wata zaɓi illa su ɗauki mataki mai tsauri a ƙoƙarinsu na ceto ƙungiyar daga halin da take ciki a wannan kakar wasa. Wata sanarwa daga shugabannin ƙungiyar ta tabbatar da korar dukkanin wasu masu horarwa da kuma ɓangaren gudanarwa, inda ake sa ran za a sanar da tsarin wucin gadi nan ba da jimawa ba. Daga Afirka, Najeriya, za mu leƙa nahiyar Turai. A nahiyar Turai kuwa za mu leƙa ne ɓangaren wasan neman tikitin shiga gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya na shekara ta 2026, inda yanzu haka yadda muke kawo muku wannan rahoto ƙasashe da dama suke fafatawa a yankin nahiyar Turan da suka hada da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Northern Ireland, wanda a yanzu haka suke fafatawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Luxembourg. Malta suna tare da Poland, yayin da Czech Republic suke barje gumi tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Gibraltar. A sauran wasannin da ake fafatawa a yanzu haka, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Netherlands ne suke barje gumi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lithuania. Germany take barje gumi tare da Slovakia. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Montenegro suna barje gumi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Croatia. Masu iya magana suka ce ba a san maci tuwo ba sai miya ta kare. Idan Allah ya kai mu safiyar gobe za mu kawo muku cikakken jadawalin yadda wasan ta kasance. Kawo yanzu kuwa ƙasashe 30 ne suka samu gurbin fafatawa a gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya. Kaɗan daga cikinsu kuwa sun hada da ƙasar Ingila, Faransa da ƙasar Argentina mai riƙe da kofi, sai kuma Cape Verde wadda take ita ce sabuwar a wannan gasa din. Ila yau akwai ƙasar Jordan da kuma ƙasar Uzbekistan. Bangaren saye da sayarwa kuwa, dan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea dan ƙasar Senegal Nicholas Jackson, dan wasan mai shekaru 24 da haihuwa, ya bayyana cewa baya da aniyar ci gaba da zaman aro a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich, inda ake ganin dan wasan da ya kulla yarjejeniya da wata ƙungiya ta daban a watan Janairun nan da zaran an buɗe saye da sayarwa. A ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid kuwa tana duba yiwuwar ƙarfafa tayin euro miliyan 20 daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sunderland da Aston Villa da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves kan dan wasan gaba na ƙasar Spaniya Gonzalo Garcia mai shekaru 24 da haihuwa. Bala Dahiru, GTA Hausa, Amurka ke magana daga Bauchi a Najeriya.
A gaida Malam Branko, masu aro kada ku manta za ku iya kama mu kai tsaye a shafinmu na gtahausa.com ko kuma ku ziyarci shafukanmu na yanar gizo kamar Facebook da X da Instagram da kuma TikTok domin samun labarai da dumi su. Haka zalika za ku iya aiko mana da saƙonninku ta layinmu na WhatsApp mai lamba wato +1 202 670 9021. A halin zu a madadin wato kafin mu yi sallama da ku, Wato muna farin cikin shaida muku kamar yadda aka saba za ku sake jin mu kamar yadda aka saba da misalin ƙarfe 6 agogon Najeriya na safe, wato agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 5 kenan agogon GMT da Ghana, za ku ji mu ɗauke da sabbin shirye-shirye. Amma kafin mu yi sallama da ku, ga saƙon fatan alkhairi da taya murna ga Alhaji Ahmad Umar na ƙungiyar masu sai da katako ko timba a garin Lafiyar jihar Nasarawa bisa ɗaurin auren 'ya'yansu da aka yi a ƙarshen mako. Allah ba su zaman lafiya da zuriya masu mai albarka. Yanzu a madadin Yusuf Aliyu Harande wanda ya kawo muku labaran duniya kuma ya kula da ɗakin gabatar da shirye-shiryenmu, sai editan mu na yau Ibrahim Alfa Ahmed da sauran wakilanmu baki ɗaya. A nan ni Sahabo Imam Aliyu zan dakata in sallama da ku, mu zama lafiya.